To jama'a, da kwai wani abin da ke faruwa a social media da ke ta trending kuma ban ba ku labari ba. Wannan bidiyon da kuke gani bidiyo ne da ke nuna motoci masu tsada da aka bari a yashe a cikin gidan wani attajiri ɗan Najeriya da ya rasu tun a shekarar 2002, inda bidiyon ya janyo cece kuce a yanar gizo. Kuma abin da zai fi baka mamaki ma shine irin gidan da shi wannan mutumin ya mallaka. Da farko dai wannan mutumin sunansa Alhaji Mai Daribe. Eh, Alhaji Mai Daribe shine mafi arziki a duk faɗin Najeriya tun a shekarun 1980s, inda ya tara dukiyarsa ta hanyar kasuwancin mai da gas. Ya gina wannan katafaren gidan ne a jihar Borno wanda ya ci miliyoyin daloli, kuma sai da aka kwashe shekaru 10 ana gina wannan gidan. Shekaru 10 fa! Amma abin mamaki shine shi wannan mutumin ya zauna a cikin wannan gidan ne na tsawon shekaru 12 kacal, inda Allah ya karɓi rayuwarsa a shekarar 2002. Tun daga wannan lokaci gidan ya ci gaba da kasancewa a hakan, babu mai zama a ciki, inda aka keɓe ta a matsayin wajen tarihi. A cikin wannan gidan akwai tarin motoci masu tsada kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon. An ce wannan gidan ya ci kuɗi fiye da dala miliyan 100 wajen ginawa kawai a wancan lokacin fa kenan, 1980s, sama da dala miliyan 100. Kuma wannan gidan fa kusa gaba ɗayanta da zinari aka yi shi. Ta ce hatta rufin na gidan da zinari ne. Ta ce ƙofar shiga gidan kawai zallar narkarkiyar zinari ne, kuma bindiga ba ta tsara ta, wato bullet proof. Ta ce silin na gidan zinari ne kamar yadda kuke gani, hatta carpet na ƙasa akwai gold a jikinta. A wani ɓangaren carpet da ke wani falon kuwa sunan mamallakin gidan ne a rubuce a jikin carpet ɗin, amma da rubutun ajami an rubuta Mai Daribe. Nan kuma sashen kitchen kenan, nan kuma sashen laundry, wato wajen wanke kaya. Ta ce da kwai falo falo da dama a cikin gidan, da kwai kuma falon da ba a bari gama garin mutane su shiga ciki. Ta ce nan kuma falon da gaba ɗayan ta zinari kenan, hatta kujerun falon. Ta ce abubuwan da ke manne a nan kuwa na ado, ta ce duka gold ne. Nan kuma inda aka keɓe a matsayin ofishinsa kenan, da kuma ɗan ƙaramin masallaci da ke cikin gidan. Nan kuma swimming pool kenan da ke cikin gidan, wato wajen wanka. Ga kuma gadon da ya kasance narkakken zinari. Nan kuma jakar da ake saka Alƙur'ani mai girma kenan, jakar mazalar zinari. Mutane da yawa suna tunawa da wannan bawan Allah a matsayin mai taimako ga al'umma. Ya gina makarantu, asibitoci, gidaje, hatta manyan gidaje gina wa wasu. Wasu rahotannin ko suna cewa yana da motoci kusan 1,000. Wasu daga ciki ya bayar da gudunmuwa ga masarautar Kano, allegedly kenan. Ya yi abubuwa masu ban mamaki a rayuwarsa. Daga cikin motocinsa akwai ƙirar Mercedes da yawa, har ma ana cewa yana da hannun jari a kamfanin Mercedes. Yanzu dai Allah ya riga da ya karɓi rayuwarsa. Muna roƙon Allah ya gafarta masa kurakuransa, ya saka masa da aljanna. Sannan kuma muna roƙon Allah ya azurta mu da arziki mai ɗimbin yawa, masu amfani, masu albarka. Amin summa amin.